Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani malam, Allah ya jikan mahaifa, Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka, Allah ya ƙara ilimi albarka. Malam, wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ce malam, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara maka lafiya. Ta ce malam, tana da damuwa don Allah ya sanya mata ƙarfin sha'awa sosai. Idan ta fita, ko da ta ga namiji a hanya, sai ta fitar da maniyyi a jikinta, kuma gashi tana azumi, sai ta yi wanka ya fi sau uku a kullum. Sai malam, ya za ta yi da wannan damuwa da take fama da shi?
To, maniyi ne ko maziyi? In maniyi ne, in dai ba da gangan take yi, in maziyi ne, in ba da gangan take ba, azumin ta bai ɓaci ba.
To, maniyi ta sa nan.
To, tana iya yiwuwa ba ta gane bambancin su ba. Shi maziyi yana fitowa ne ga ƙaramar sha'awa, maniyi kuma yana fitowa ne inda babbar sha'awa. To, in maniyi ya maziyi ne ya fito ba tare da ta yi wani abu ko ta taba jikin namiji din ba, ba kuma ta dawwama kallo ne gare shi ba, to wannan ba komi. Amma in ta dawwama kallo ga namiji har ta kai ga yin maziyi, to kaga azuminta ya ɓaci, amma ba za ta yi kafara ba, za ta rama bayan sallah. To, in kuma maniyi ne ya fito, to in maniyi ya fito, in ita ce ta sababa fitowar maniyin, to ya ɓata masa azumi, kuma za ta yi kafara. Domin irin fitar maziyi da yawa ya shafi Sayyidina Aliyu dan Abu Talib radiyallahu anhu. To, saboda zamowar shi sirikin Annabi alaihi salatu wasalam, kamar da faɗi maku, shi siriki girmama shi ake, mutunta shi ake. Kun ga dai Annabi alaihi salatu wasalam annabi ne na duniya duka, kuma manzo ne na kowa da kowa. Amma duk da haka nan Sayyidina Aliyu da ya auri Fatimatu Zahra radiyallahu anha, kuma gashi a dangantaka ta jini shi Sayyidina Ali kani ne ga Annabi alaihi salatu wasalam, ya'ya maza suke. To, sai ya zama da nauyi Annabi ya ce da shi, me hukuncin wanda ke fidda maziyi? Da nauyi, ya za ka je ka iya gaya wa sirikinka haka? Don haka sai saboda kunya, sai Sayyidina Ali sai ya aiki Miqdadu, sai ya ce da Miqdadu, ka tambaya mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, namijin da ke yawan fidda maziyi, me hukuncin sa? To, Annabi alaihi salatu wasallam wahayi ake masa, in ba ka ɓoye zai sani. Da Miqdadu ya zo da tambaya, sai ce, to ka gaya wa mai tambayan nan ko yaushe ya dinga wanke zakarinsa duka. Shi maziyi yana da bambanci da bawali. Bawali iya inda ya fito za a wanke, amma maziyi iya tsayin zakarin mutum zai wanke. So ka gaya masa haka. Ka ga dai ashe ga al'amarin addini, shi yasa Aisha ta ce madalla da matan Madina, kunya ba ta hana su tambaya addininsu. Saboda haka in harka ta addini ce, babu magana jin kunya. In ka zauna da kunya, in aka zo kabari za a tambaye ka, ba za a ce kunya da hana ni tambaya, mala'ika ce da wai kwance ka, a lallai kuwa sai ka sha bugu, sai ka sha kashin tsiya in dai ka ce wai kunya ta hana ka tambaya. Amma kar ka yi kuma tambaya da rashin kunyar. Amma abin da yake ko menene za ka iya tambaya ka san hukunci wannan. Kuma har yanzu ita wannan baiwar Allah, in ba ya zalla lura ba, to ta daina yawan fita, ta daina yawan fita, sai dai in fitar ta zo mata tilas. Sa'an nan kuma har yanzu in ba ta da aure, to ina ba ta shawara, in ba zawara ce, ta duba wani wanda take zata masa alkhairi, ko ta tura wani ya je ya gaya masa cewa tana da buƙatar ya aure ta, ko ta rubuta wasiƙa ta sa da hotonta. Duk wannan ya halatta. Ita bazawara tana iya nemo wa kanta miji, amma budurwa kuma ubanta ne mai nemo mata miji. To, anan ma barin dawo ɓangaren maza. Anan muna samun abubuwa waɗanda kuke waɗanda sun saba wa shari'a. In mutum ya ganka, aƙidar ka ta burge shi, ɗabi'a ka ta burge shi, sai ya kira ka ko kuma ya aika a gaya maka yana da ya, yana so ka ganta, in ka zo ka ganta, in kana so ya auren ma. To shikenan, goganka wani in aka ce an yi auren, in ta bada mai da zai je, ba tallanki aka yi man ba. Kaga wani ba mai addinin bane ba ashe. Ha, ya ji ai tallanki aka yi min, ko jini na ganki na ce ina so. To kaga wanda yake irin wannan ba mai addini bane ba, ko ba mai mutunci bane ba, ko ba mai kunya bane ba, ko ba mutumin kirki bane ba. To in ga haka, ai sahabbai da yawa haka suka aure da 'ya'yansu. Mutum ne zai ga sahabi dan uwansa, sai sha'awarsa, sai ya zo ya gaya masa cewa to ina da 'ya, in kana buƙata ka zo ka gani.
Kana gani Abubakar, Umar radiyallahu anhu, Hafsa ya zo ya gaya wa Umar, ya zo ya gaya wa Abubakar, shi Umar, cewa Hafsa ta gama ta kaba dan mijinta ya mutu, saboda ka zo nan auren maka. Sai Abubakar ya yi shiru, ya ƙi magana. Hankalin Umar ya tashi, ya ce amma Abubakar ya ci mutunci na. Sai ya je wajen Sayyidina Usman, shi Umar ya je, Hafsa ta gama ta kaba, ka zo kana son abin nan auren maka da ita. Sai ce ka a yanzu ba ni da halin yin aure, ba zan yi aure ba, zan ƙara mata ba yanzu. To shikenan, yan kwanaki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Umar cewa zai aure Hafsa. Sai Umar ma da ya yi sujudi shukuri, Allahu akbar. Malam, aka ce annabi ya aure yarka. Malam, akwai daraja da ta kusa da wannan balle ta daidai daidai da balle ta fita. Sai kenan da aka daura aure, sai Umar, ka san Umar, sai zai je, Abubakar, ka ci mun mutunci, na zo na je da kai ka aure Hafsa, ka ƙi mun magana. Gara Usmanu da kai, shi ya je ba zai iya yin aure ba yanzu. Sai ce eh to ni ina da dalili yanzu, barin gaya maka. Ya ce daga ni sai manzo Allah, sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in Hafsa ta gama ta kaba zan aure ta, amma kar ka gaya wa kowa. To shi yasa ka ji na yi shiru, da manzo Allah bai aure ta ba da na aure ta. Ya ce to madalla. To shine in kuka duba mai Riyadu Salihina ya zo da shi a cikin babin hibzin sirri, ya yi babi akan wannan mai Riyadu Salihina. A ce kenan in mutum ya je maka ga magana kar ka gaya wa kowa, to amana ce, kar a ji ta ga bakin wani. Kun ji ko? Saboda haka ba da sana'a ce tsakaninki da mijinki, ya gaya miki magana ke kenan, ke kuma wai dan a ce ai yana santa, ya ce ai ya ce albashinsa zai yi kaza kaza, wai dan a ji a ce a gida ba kamar ta. Wannan wawar mace ce. Ai tsakanin ka da mutum, in aminin ka ne ya ce maka wane kaza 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 kaza, to kar kowa ya ji. Sai dai in ya ce a wannan magana kowa ma in ya ji ba damuwa. To ka wannan ai ba sirri ba ne. Sirri in ya wuce mutum biyu ai ba sirri ba ne. No, saboda haka ina fata wannan baiwar Allah in bazawara ce to ta yi wannan. Ita bazawara tana da ikon abubuwa biyu: ita za ta zabar wa kanta miji, ita ce kuma mai yanka wa kanta sadaki. Tana da ikon rage sadakin, tana da ikon ƙara sadaki, ita bazawara. Amma budurwa ba ta da wannan ko ɗaya. Ita sai wanda uba ya ce, kuma uba shi ke yanka sadaki. Ina fata an fahimta. To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Ta ce malam, tambaya ta ita ce, ta yi ciniki ne da 'yar uwarta, ta ba da rabin kuɗi, to amma sauran kuɗin bai samu ba. Ta ce malam, shari'a ta yadda sai an siyar da kayan a bata nata kuɗin, ko kuma a'a za a iya mayar mata da kuɗinta?
A an yi alkawali, ranar alkawali ta zo bata biya ba?
Eh.
To an sake ɗaukan alkawali, rana ta zo bata biya ba?
Eh.
An sake ɗaukan alkawali, rana ta zo bata biya ba, uku kenan?
Na'am.
To ɗayan biyu, ko dai a ce to shikenan wannan ciniki an walwale shi, ga abin da kika bayar, ba mu kayan mu, ya halatta.
Na'am.
Ko kuma a ce to ba mu mu je mu sayar mu kawo miki kuɗin ki da kika bayar. Duk wannan yayi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya rabu.
Malam, wannan ta ce Allah ya saka da alkhairi malam, ana karantar da mu kuma Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Ta ce malam, hadisi ya yi magana akan cewa mace idan ta guji wa mijinta, ya kira ta zuwa ga shimfiɗa ta ƙi zuwa, mala'iku na tsine mata. Shi kuma mijin fa in ya gudu wa matar shi ya ƙi zuwa kusa da ita?
Shi ma kana so ki ce mala'iku su tsine mai? Da dukansu ai sai in an bincika abinda zai sa mala'ikun su la'ane ta, me yasa ta guje shi? Me yasa ta guje shi? A ta guje shi ne saboda baya bata abinci? In baya bata abinci to ba ta yi laifi ba in ta guje shi. Ai in kuka duba malamai fuqaha suka ce ai iwad ne, iwad. In aka ce iwad, musaya, ita ga ta kai kuma ga tuwo, to ba tuwo sai da ce to ban da ita, nan ba magana a tsine mata. Saboda haka shi ya sanya wa don mutum yana bin doron hadisi ba bin fasarar malamai sai ya fada hadari. In gaji an ce Allah ani mace, Dan ta ƙi zuwa shimfiɗar mijinta. To matar da ake ba ta abinci ba a bata da yunwa ba, to shine fa in mijinta ya neme ta taki, wannan la'anan nan kuma ba za a je da nisa ba, za ta ga damuwa a rayuwarta. To sai zama ita tana zuwa gare shi, shi kuma yana ƙinta, to shi ma yana gudunta. Sai a duba a ga me ya faru ne, domin ai Alƙur'ani ya ce yana iya ƙaurace mata shi miji, ko ba haka ba? Saboda haka ba sauri ake aje shi ma Allah ne shi ba, yana iya ƙaurace mata har shi an ba shi watanni 4, shi ake kira ila'i. To me ya sanya yayi haka? Sai a duba a ga wannan abu, sannan a yi hukunci. Inda mace tana zagin mijinta, ko tana fita ba izininsa, ko ba ta wankan janaba, ko ba ta sallah, ko tana zagin uwarshi, ko tana zagin ubanshi, ko tana zuwa gurin bokaye, to duk waɗannan dalilai sun sa namiji ya ƙaurace wa matar shi har watanni 4, bayan ya yi mata wa'azi, ya mata barazanar duka. Ba duka da waɗansu na fasara duka nan, mun ga dubi duk fasarorin da malamai suka yi a gairu mubarrah ake cewa kar ka je ka sami yar mutane ka sagale bulala, wai kana jira ranar laifi, ranar da ta yi laifi ka ɗauko kai ta bata kashin tsiya. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To sai waɗannan sharuɗa sun cika, sa'an nan namiji zai iya ƙauracewa matar shi watanni 4. In watanni 4 suka cika, to ɗayan biyu, ko ya koma zuwa gare ta ko kuma ya sake ta. In ko ba haka ba, to in ta kai magana ta gurin alƙali, to alƙali a nan shine yake ɗalaƙul mukra, sai sakin wanda aka tilastar. Sai alƙali ya ce ka koma ka ci gaba da kwanciya da matarka. In ya ce a, sai alƙali ya ce to mun sake ta, aure ya mutu. Shari'a musulunci akwai ƙarfi. In ka ji an ce ga ƙi gudu, to ba sa gudu ne. Saboda haka alƙali na iya kashe aure a irin wannan hali, ko miji ya so ko yaƙi. Wani azumin alaƙa fa inna samin alim. To amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, wannan ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, daraja, ya ƙara taimako da lafiya, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa karatu albarka.
Amin. Amin.
Ta ce malam, kimanin shekara 8 da ita da mijinta baya mata magana tare da 'ya'yanta, ita kuma ta haƙura a haka saboda tana zaman 'ya'yanta, amma yanzu iyayenta sun samu labari, sun ce sai dai ta tafi gida, su ba za su yarda da wannan zaman ba. To yanzu sun matsa kuma malam, dole wai sai ta zauna a sai ta koma gida. To shine take cewa malam a sanya ta cikin addu'a dan Allah.
To kafin addu'a, abin da yake wajibi su iyayenta su yi, sai su ɗau magana su kai kotunmu ta musulunci. Ina kenan sulhu.
Na'am.
Ina tsammani da yadda akwai unguwar da take ita mai wannan rubutu. To a wannan unguwar da kuke akwai shugaban malamai a unguwar. To sai a kai wa shugaban malamai, sai ya kirawo mijin. Kuma karatu kwanaki an yi karatu akan hadarin a ce ka zo ka ce ba za ka zo ba, ko? Ina tsammani ba za a sake samun masu irin wannan ba a maza yanzu in Allah yarda. To sai ya zo, sai a zauna a tattauna me dalilin abin da ya sa har aka ɗau tsawon wannan lokaci ya ƙaurace wa matarsa. Kun ga ana maganar wata 4 yanzu, ita ta ce shekaru 8. Wannan wani irin mutum ne? Wannan bai da imani in bai yi sa'a ba. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce haƙoƙi biyu Allah ba bari sai a lahira, tun a duniya zai fara kama mutum. A gaya muku su. Na ɗaya, haƙƙin mata. In kana cutar da matanka ko matarka, wallahi tallahi ina rantsuwa da Allah mahalicci na, annabi ne ya faɗi, Allah ba zai bari sai a lahira ba, zai ma kamu lokacin da ba ka zato da irin yadda ya ga dama shi Allah. Da haka ku gaya wa mijin wannan mata ya kiyaye Allah, ya kiyaye Allah, ya kiyaye Allah, da shi da irinsa. Allah kaɗai ya san irinsu.
A cikin mazaje akwai marasa imani, akwai marasa kirki, akwai marasa mutunci da yawa wallahi. Menene wannan? Ina amfanin haka? Haƙƙi na biyu, haƙƙin iyaye. Allah baya bari sai a lahira. Ka dinga cin mutuncin uwarka da ubanka, ka koma kai ne ubansu, kai ne uban ubanka. Me nake nufi da wannan? Sai dai ya lallashe ka, in ga dama ka yi, in ga dama ka ƙi. Babanka ya koma ɗanka, ka koma kai ne ubansa. Uwarka ta koma ‘yarka, ka koma kai ne ubanta. To wallahi wanda yake wa uwarsa da ubansa haka, to in bai ba ma in bai sa ba, annabi ne ya faɗi, Allah ba zai bari sai a lahira ba. Don a duniya zai ga abin da bai so ya gani, zai ji abin da bai so ya ji. Na haka a gyara. To sai a je a samu shugabannin malamai, sai a zo a zauna, in abin zai gyaru a gyara, in ba zai gyaru ba to shikenan ya sake ta. Kuma ina tabbatarwa in dai ya tabbata shi ya kware ta, to in ba roƙon da ya ta yafe ba, to wallahi zai samu wannan damuwar. Kar ya ga shiru ya ce ba komi, ya ce ai an ce za a yi kaza har yanzu ba a yi ba, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. In ba a gaya wa Allah haka. Ka tuba kawai in kana ji. Allah ya sauwaƙe. Ko kuma iyaye, mataki da za ku yi kenan, domin kuka zo kuka aje ta gashi akwai aure, to wannan zaman nata ai bai yi ba. Saboda haka hanyar da za a bi kenan ɗayan biyu. In ya ƙi zuwa gurin sulhu shi kenan sai a je gurin alƙali, tunda ya raina alƙur'ani, ya raina hadisi, to ai alƙali shi yana da ƙarfi da zai sa ko uban waye kai ko ɗan waye kai a kawo ka. Kaga wannan na nuna wa mutane wallahi ba marasa imani suna da yawa a cikin mu. Kaga in wani malami a unguwa ya je a zo a yi sulhu sai ya ce ba zai zo ba, amma in aka turo ɗan sanda ɗan lange-lange sai ta sake yasa, bai sai ya ce ba zai zo ba. In alƙali ya ce a ce ya zo, yanzu na za ka ga ya bar abin da yake yi. In alƙali kuma a nan ya halatta ga alƙali ya sa a kai shi gidan yari aƙalla sati 2, a yi discipline ɗinsa. Sau da haka mun karanta shari'ar nan ta musulunci ba alfahari ba, mun san ƙa'idodi. Kuma alƙali in ya sa aka gan shi gidan yari sai ba da dama ga su mutanen gidan yari ya ce a sa shi aiki mai wahala, kuma a sa shi guri mai wahala. Sati 2 in ya zo, in gaya ma in aka je masa za ka yi kaza jan zan yi, ba maganar gardama. Wallahi wato abin da zai ya kake ga duk tsiyar da ake a Najeriya, ma'aikatan shari'a ce ta lalace, alƙalai ne babu su yanzu. In alƙalai suka tsaya aikinsu za su yi tsakanin da Allah, wallahi ba ɗan da ya sai musu raini, ba wanda ya sai laifi. An ga an je an yi sara suka can, an je an fashe gidan wani, an je an yi kaza, an yi kaza, saboda ba shari'a. Mutum ya yi laifi an kai shi, kafin ka zo gida ya riga ka dawowa, gobe sai ya ƙara. Amma da a ce alƙalai, shi yasa annabi ya kasa alƙalai uku, ya ce biyu yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Jahilin alƙali ɗan wuta ne. Alƙalin da ya san shari'ar amma baya yin ta yadda Allah ya ce, shi ma ɗan wuta ne. Alƙalin da ya san shari'a yake yin ta yadda Allah ya ce, shine ɗan aljanna. To muna fatar Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ya sauƙe mana damuwa. Mun aje a nan, Allah so ya.